لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 55, yau 24 ga watan 7 watan Rajab, shekarar hijira 1444, yau 15 ga watan 2 watan Fabrairu shekarar 2023. Za mu tashi da ikon Allah a shafi na 120 a littafi irin nawa, a shafi na dama, a paragraph na 4, a paragraph na 4. Ɗaya littafin kuma shafi na 126, 126, shi ma daga ɓangaren dama, ɓangaren paragraph na 3 kenan. Da farko, bacin godiya ga Allah, muna fara da jajintawa ɗan uwa Malam Adam Musa Adam, wanda shine chairman na kwamitin wannan masallaci, wanda jiya aka ɗauke masa babur bayan sallar magariba ko lokacin da ake sallah. To hakika irin wannan zahira abu ne abin bakin ciki ga mutumin da yake zuwa masallaci yake sata. Ba Allah ne kawo shi ba, kuma Allah ne a zuciyarsa ba. Sannan kuma abin takaici, ka ɗauki hakkin mutumin da yake sallah a masallaci. Hakika wannan ba ƙaramin halaka ba ce. Hakika tuba ta Allah ce, mutum ya nemi gafara Allah, amma suka ce wannan mutumin ya shaida tuba. To muna kun Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka wa Malam Adam, farko ya bashi haƙuri, wasulwa da nemi lada a wajen Allah. Allah ya bashi wanda ya fi wannan alkhairi. Dama Allah shi bashi, kuma sannan ya jarrabe shi, Allah ya bashi wanda ya fi shi alkhairi. Da yan uwa wanda aka ɗauke musu, da malam na fage, shi ma aka ɗauke musu babur ɗinsa, to shi ma Allah ya canza masa mafi alkhairi. Da waɗanda ake ɗauke musu takalma, akwai wani sati da aka zo muna karatu aka ɗauke mutane wajen shida takalma a masallacin. Kuma sai kai mamaki, mutum ya shigo masallaci ya ɗan zauna sannan ya fita. To irin wannan yana shigowa masallaci yana zuwa da niyyar sata, wata ran ya zo fita sai mala'iku su riƙe shi. To muna roƙon Allah, wa'annan mutane in ba za su tuba ba, Allah ka mana maganin su, ka tona musu asiri, ka sa mu gane su. Duk wanda ya zo masallaci da niyyar sata, Allah ka tona masa asiri, ka sa mu gane shi, kuma Allah ka ɗauki mataki a kansa, kuma Allah ya sakanta wanda aka ɗauki hakkinsu da dukiyarsu aka bakanta musu rai. Idan muka dawo cikin karatunmu, har yanzu muna magana akan Alƙur'anu kalamullah. Alƙur'ani magana Allah ce, minhu bada'a, daga wajen Allah Ƙur'ani ya zo, ilaihi ya'ud, gare shi zai koma. Sannan malam yana cikin bayanai da kafa hujjoji a bisa wannan, inda ya kafa hujja da tabbas Allah yana magana, ya magana da annan Musa alaihi salam, wa kallama Allah Musa takliman, magana ce ta hakika. To yau za mu tashi me ake nufi da magana. Mutane sun karkasu wajen fahimtar mecece magana. Za ka ga mutum yana magana a TV ko a rediyo, magana yake amma ba ka gane me yake faɗa. Amma ba ka da iko ka ce mutumin nan ba magana yake ba, shi magana yake, ya san me yake faɗa. Kamar yadda za ka yi Hausa, ka samu ɗan China baya gane me kake faɗa, ko ɗan India baya gane me kake faɗa, ko ka je wata ƙasa can, akwai wasu mutane in Afirka da na gansu ana bayanin sunayensu, dole in ka je sai ka dariya. Ɗayan aka ce sunanka, ya ce tsutsut. To aga suna tsutsut, dole sai ka yi dariya. Ɗan kuma ya ce ɗan ɗan, wai suna ɗan ɗan. Na ce wannan ko asalin Hausawa ne kuma Afirka. Sunayensu yadda ka san da mutanen wancan suke yan China, idan za a samu suna sai a ɗauko ƙarafa sai a buga masa ƙwanƙwan, to sai a ce sunansa ƙwanƙwan. Ɗayan kuma idan muka can can sai a ce can can. To irin wannan kowa da irin ɗabi'arsa ko magana yake. To za mu ji me ake nufi da magana ne. Shin idan na zo na yi maka nuni da hannu, ka fahimci me nake nufi, na yi maka haka, tunda duk wanda ka yi masa haka ya san ka zo kenan. Shin wannan magana ce? In na yi mutum haka ya tafi kenan, shin wannan magana ce? Ko Ko magana tana buƙatar, na'am, akan malam a akan wallah abban lura wai ya mutane gida masallaci, Allah wuce gaba, Allah ya ɗaukaka, barakallahu fikum. Dan uwa Malam Sani babban yayan mu ne, daga cikin manyan manyan ɗaliban malam wanda suka wa da'awa hidima. Da shi ke ɗaukan karatun malam yake duplicated ɗinsa, ake bubbuga shi. Bawan Allah yana da masallaci a nan wajen sharaɗa ko Maidile na Maidile. Ya haddace Qur'ani, farkon wanda suka fara zuwa Hadeja suka haddace Qur'ani, haddasa da gangaren gwani ne, sai dai Allah ya bashi gwanantaka ko da su ba su bashi ba. Kuma Allah sunna ne mai kishin addini, ga iyali mata huɗu da 'ya'ya 20 ko. Akram barakallahu. To yau za mu ji me ake nufi da kalam, magana. Idan ne maka ishara nuni ka gane, shin magana ce? Kuma idan mutum ya yi magana da lafazi ban gane ba, shin magana ce? To za mu ji yadda malamai suka su da mazhabobi suka su da kuma ra'ayi mafi inganci. Yau malam a kansa zai tattauna mana. Malam ya ce walin nasi fi musammal kalami wal qawli inda al-itlaqi arba'atu aqwal. Wato mutane sun karkaso wajen fahimtar me ake nufi da alkalam, menene sunan kalam, kuma sannan idan aka ce alqawlu wannan magana ce, me ake nufi da magana? Sun karkasa wannan batu zuwa ga gida huɗu, malam zai kara mana na biyar din a ciki. Kace ahaduha, na farko daga ciki, alkalam wato magana, annahu yatanawal lafzu wal ma'na jami'a. Wato inda za a ce na yi magana, to tabbas za a ji lafazi da ma'ana. Kunne zai ji lafazin nan, sannan zan ji ma'anar na fahimce ta. Wannan shine magana. Saboda idan na samu dan China ko dan inda yayin magana ban gane ba, ni a wajena bai magana ba, saboda ban gane me yake nufi ba. Kamar da yaro yake gwalangwajensa kan ya fara magana, zaka ce wannan magana ce? A yanzu me yasa ba ma cewa dabbobi suna magana? Saboda ba ma jin me suke faɗa. Akwai daga cikin dabbobin da suke dan gwada magana, kare. Akwai wani kare a unguwarmu, yana ji an fara kiran sallah sai fara bi. Ya ce wannan bawan Allah ne. Ana ayya ala sallah, shi ma yana bi, bawan Allah. To akwai irin wannan karen za ga yana wani dan sauti kaɗan ya gane mai ɗan adam yake nufi. To akwai mage ma tana ɗan irin wannan abubuwa. Shin zaka ce wannan magana ce? To wani suka ce sai ka an samu lafazi, an ji lafazi, kunne ya ji, fata kunne ta ji, sannan kuma an fahimci ma'anar. Malam ya ce kama ya tanawalu lafzul insani ar-ruh wal badan ma'an. Kamar idan kace al-insan, human, why human, why mutum? Shin shi mutum shine kadai rai, ransa shine mutum, ko kuma jikin mutum shine mutum bandara? In ka ga gawa, Allah kiyaye, mutum ya ga gawa a kwance, mutum ya mutu, shin zaka ce wannan mutum ne ko gawar mutum ce? To damar rai ba a ganin sa. To inda za a ga rai, aka ga rai, sai a ce wannan mutum ne, ko kuma sai sun hada guda biyu, da jikin da rai, sai a ce wannan mutum ne. Tabbas in ka ga mutum a kwance yana bacci, sai ka ce wannan mutum ne yake bacci saboda ransa. Amma idan babu rai, ba za ka ce masa mutum ne ba, za ka ce masa gawa. To haka akwai bambanci. Mana ce wa hadha qawlu salaf, wannan shine qawlu salaf, magabata na ƙwarai daga sahabbai, tabi'in da tabi'i tabi'in, wanda suke ban darbin su suka ɗauki wannan ra'ayi. Athani, qawli na biyu, kalam me ake nufi da magana shine ismun lafzi faqat, wato suna ne na lafazi kawai, wato magana kawai lafazi ne. Ko da kayan magana ban gane ba, amma muddin na ji ka, to kayan magana kenan. Wal ma'ana laysa juz'u musamma, amma ma'ana ba ta cikin abin da ake kira da suna kalam. Wato idan na ji ma'anar magana ka, ba magana ne ba, ko ba magana kai ba, amma idan na ji lafazinka, to wannan shine wato magana kamar da su suke faɗa. Bal huwa madlulu musamma, sai dai shi wato ma'ana tana nuni zuwa ga abin da aka kira suna cewa shine magana. Wa hadha qawlu jama'atin min al-mu'tazilati wa ghairihi, wannan shine qaulin wasu malamai daga cikin mu'tazila da wasu su. Qauli na uku, annahu ismu lil ma'ana, wato magana suna ne ga ma'ana, wato ma'anar da ka gane aka yi magana da ita, baka ji sautin ba, amma ka gane wannan ma'anar kaza, suka ce wannan shine magana faqat, kawai banda lafazi. Wa itlaquhu ala lafzin, mala ya ce majaz. Sannan idan aka ɗauki kalmar alkalam aka sanya a lafazi, Wannan majaz ne. Menene majaz? Mun sha magana akan majaz. Shine sunan da aka ɗauko daga wani abu ko siffa aka ɗauko daga wani abu aka ɗora wani wanda kana da iko kore shi. Wanda kamar ka ce da sarki Asad zaki, ko ka ce da sarki Toron Giwa, Allah ga misali. Kaga an ɗauko wani abu ne na dabba aka ɗora masa saboda an ga wata siffa ta yi kama da shi. Inda ba don haka ba, ba za a kawo ba. Malam ya ce li'annahu dalla alaihi, saboda wannan lafazin ya nuni zuwa ga wannan magana. Wa hadha qawlu Ibn Kilab wa man tabi'ahu. Wannan shine magana ta Ibn Kilab da wanda ya mishi. Ma'ana ta huɗu, annahu mushtarakun bayna al-lafzi wal ma'ana. Wato al-kalam, magana ko al-qawl, shine abin da ya hada lafazi da ma'ana. Wa hadha qawlu ba'd al-mutaakhirin min al-kalabiyya. Wasu daga cikin jama'ar kalabiyya suka ɗauki wannan ra'ayi. Yace walahum qawlun khamis, suna da qawli na biyar kamar da mai ake nufi da magana. Yarwa an Abil Hasan, shine al-Ash'ari, annahu majazun fi kalamillah. To shi sa da zuman faɗaɗa ba, wato shi a wajensa magana majazi ce akan magana Allah. Wato idan aka ce Allah ya magana, wato wai Allah ba magana ya ba, sai dai an ɗauko lafazin magana ne aka sanya masa wanda kana da iko kore. Kamar misalin da aka bayar, idan ka ce sarki zaki ne, kana da iko ka ce ah, sarki mutum ne ba zaki ba, kaka kore kenan. Amma shi wanda ya faɗa yana nufin an ɗauko wata siffa ce saboda in ma sautinsa, in ma kurjininsa, in ma ƙarfinsa. Ko sarki zaki shine sarkin dawa, wannan aka ce masa zaki shine sarkin dawa, sai ya ga giwa ta zo ta raraka zagona, ya ce to yana sarauta kuma giwa ta raraka ku. To kawai an faɗa ne saboda kurjininsa, amma tabbas in ana buƙatar sarauta giwa ce. An ba shi saboda kwarjininsa da baiwarsa. Allah ya wa zaki baiwa ƙwarai da gaske. Yadda suke faɗa, baulinsa yana da ƙarfi. Baulinsa idan an samu ana magunguna da shi, da shi ana haɗa maganin samun kwarjini da samun mulki da iko da cin ɗungumin mutane. Kullum ka zama kai ne a sama. To shi za a samu fitsarin zaki kuwa, da rai ko babu rai? Allah kiyaye. Zai ce aka ce dan zaki yana so ya kama dabbobi kamar shanu, sai dinga daga baulinsa is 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 is, sai ja su, sai ya kai su wajen rafi mai fako. Su kuma suka shinkina suka ji warin fitsarin zaki, ba su tsallaka ba, kurjini Allah masa, sai su ce sai sun shawo kan fitsarin, shikenan sai ya ja su, sai su tafi cikin ramin cikin, sai ya far musu da hari. Allah kiyaye. To yake cewa a nan, wato shi kalam, magana Ubangiji, mazajun ce, majaz, an aro kalmar ne aka dora, kana da iko kore ta. Yace haqiqatun fi kalamil adami, amma magana haƙiƙa ce a maganar mutane. Wato shi dan adam ne magana haƙiƙa ce, ba za a kore ba. Me yasa ya faɗa haka? Shi a ganin sa sau dan adam in ya faɗi magana da baki, zaka ji lafazin, zaka ji sautin dan adam ne. Amma tun da shi yana ganin cewa ba za ka ga Allah ba, ka ji magana Allah ba kai tsaye, yace majazi ne. Kuma sannan abin da yake nufi cewa idan ka ce Allah yana magana, ka kamanta Allah dan adam kenan. Kuma Allah subhanahu wataala, ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. To sai ce la'anna huruf al-adamin taqumu bihim. Kace kaga maganar dan adam da harfansa suna tsayawa a madadin me? Maganar da za a faɗa. In ya ce wani dan adam ne ya faɗa, kuma sannan maganar nan da ya faɗa da harfan da ya amfani da su suna madadin magana ce. Fala yakunu al-kalamu qa'iman bi ghairi al-mutakallim. Yace ba ta da za a yi magana sannan ba a san wanda ya faɗe ta ba. Kamar mutum ya zo dokar daji kawai ya ji an kira shi, ka san ba ka ce iska ce ta kira ka ba, ko dutse ne kira ka, dole akwai wanda ya kira ka. Imma ka ce mutumin ɓoye ne ko kuma aljani, mutumin ɓoye ko aljani, inda akwai mutum ɓoye. Ake bi khilafi kalamin lahi, sabanin maganar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, fa innahu la yaqumu indahu billah. Wai saboda shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai yi magana, amma magana ba daga zatinsa take ba. Yadda suke faɗa, wato Ubangiji daban, sannan maganarsa Allah ya halicci maganarsa a wani guri, sannan abin qa'imun bi nafsihi, maganarsa zaman kanta take. To shine amsar da malam ya bashi. Idan ka ce magana Allah, Allah ya halicci maganarsa a wani guri, sannan maganar zaman kanta take, to yalzam me? Duk wanda ya magana ma magana Allah ce. Kaga hadari. Dan abin yi magana, magana Allah ce. Dabbobi suka yi magana, magana Allah ce. Kukan jaki ma sai a faɗa haka. To haka wannan kuskure ne babba. Kamar da suke cewa lokacin Annabi Musa alaihi salam, Allah ya yi munajati da shi a wajen bishiya, ba magana Allah ya ji ba, haka suke faɗa, sai da magana daga jikin bishiya fito. Ka san bawa magana Allah bagire. To bashin bagiran nan hadari ne, ka sai a ci me ya masa magana bishiya ce. To haka wannan kuskure ne a bisa wannan fahimta ta su. Malam ya daura nan da wannan magana, ya ce fayanna an yakuna kalamuhu, ya ce wannan ba zai yiwu ba a ce magana Allah ce. Wa hadha mabsutun fi mawdi'ihi, in ji malam yake cewa wannan bayanin an riga an barbaje shi, an yi sharhin sa a gurin sa a inda ake magana akan wannan. Wa amma man qala innahu ma'nan wahid, amma wanda ya ce magana Ubangiji ma'ana ce guda ɗaya, wa sadalla alaihi bi qawli al-Akhtal, ya kafa hujja da maganar al-Akhtal, wato innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ila al-lisanu ala al-fuadi dalila. Wato innal kalama la fil fuadi, wato magana a cikin zuciya take. Magana a cikin zuciya take, wato kamar zuciya ce take kullo magana, take tattaro ta, sai ta dunkulo, sai ta watso. Wa innama ju'ila lisanu ala al-fuadi dalila, wato shi lisani, harshe da yake magana yake faɗan harafan, dalili ne a bisa abin da ya fito daga cikin zuciya. Wannan magana in ka ji ta kamar daidai, kamar daidai, amma katin shirme na ci. Mana ce fasidlalun fasid, ya ce wannan kafa hujja ce fasid, ba ta ciya, bai da madogara. Saboda idan alal misali, ba mu baka misali, idan aka ce magana ita ce wacce take cikin zuciya, yanzu na zo na kura maka ido, ka zo ka kura min ido, alal misali, kawai ka tsaka kalle ni minti da minti sai ko kamare ni, in ce ya kamare ni, ya ce ba na maka magana ba, ya ce da mai kai magana, da zuciya ne maka magana. Kaga tunda magana fil fu'ad ya ce, to haka wannan kuskure ne babba. To idan ya kasance kawai asalinta a cikin zuciya, lafazi ne zai ba da bayani, bata zama hakika ne ba kenan. To amma magana ita ce wacce aka faɗe ta da harshe, aka ji ta, sannan aka ji mai take nufi, aka samu ma'anarta. Duk da cewa tabbas magana ba ta zuwa sai daga zuciya, asalinta kenan, amma dole abin da ka faɗa ɗin shine wanda za a ji ka a yi hulɗa da shi. Malam ce wala sadalla mustadillun bi hadith, da a ce mai kafa hujja zai kafa hujja da hadisi wanda yake fi sahihain, a cikin Sahih Bukhari da Muslim, la qalu, sai su ce hadha khairun wahid, sai su ce wannan wato khabarun wahid, wannan magana ce guda ɗaya. Wa yumkin mimma ittafaqa ulama wa yakunu mimma ittafaqa ulama ala tasdiqihi wa talaqihi bil qabuli wal amal bi, sai kasance daga cikin abin da malamai suka samu ittifaqi akai, kuma suka yadda da shi, kuma suka karɓe shi cewa wannan magana daidai ne, kuma suka aiki da shi. Fa kaifa wa hadha al bait, taqaqa wannan baiti, wato su ba su kafa hujja da hadisi ba, sai suka kawo maganar Akhtal, ya ce da ya kawo hadisi sai mai yadda da shi, to amma sai kafa hujja da wannan, ya ce wa kaifa wa hadha al bait, wannan baiti qad qila innahu mawdu'un, an ce waƙan nan kirkiro ta akai, mansuban ila al-Akhtal, an jingina ta ne ga Akhtal, wato ba a san ma wanda ya faɗi ta ba, wani kaulin kenan. Shi kuma Akhtal wane ne shi? Mawaki ne nasrani, kirista ne, ba musulmi ba ne, amma ya rayu cikin musulmi, ya taso cikin musulmi, alama cewa musulunci da musulmi ba sa hantara kirista. Da musulunci da musulmi suna hantara kirista, ahli kitabi, da ba ɗayan da zai shaura. Da yanzu ba mu samu kiristan da zai fassara Bible balarabe ba, fassara shi da larabci ba mu samu. Da musulmi suka shiga Misira sun basu. Lebanon nan da ba a samu kirista yanzu ba, ga su kiristocin Lebanon sun fi musulmi yawa, amma alama akwai samaha ta musulunci da sauƙi na musulunci. Muddin ba za ka kawo matsala ga musulunci ba, za su baka ka rayu, kai addininka. Mutum ya shiga gidansa ma inda ya sha giya ya sha duk abin da zai yi a cikin gidansa, amma ban da waje. Malam yake cewa walaysa huwa fi diwani, kaga wannan baiti ba a cikin diwanin Akhtal. Wa qila inna ma qala, suka ce an ya faɗi wannan baiti ne innal bayana la fil fuadi, cewa bayani a cikin zuciya yake, wato alkalamu a cikin zuciya yake. Wa hadha aqrabu ila sihha, wannan ya fi kusanci zuwa ga wato daidai, saboda bayani daban magana daban. Albayanu la fil fuadi wa hadha aqrabu ila sihha. Wa ala taqdir sihhati, idan ko muqaddar cewa wannan bayani wato waƙa da aka faɗa ta inganta anhu daga shi Akhtal, fala yajuzu al-istidlal bi, bai halta kafa hujja da wannan baiti ba na waƙa. Fa inna nasara qad dallu fi ma'na al-kalam, to da su nasara kiristoci kenan sun bata wajen bayani game da me ake nufi da kalam, me ce magana. Wa za'amu anna Isa alaihi salam nafsu kalimatillah, Wato su turawa suka, su Kirista kenan, suka ce wai Annabi Isa wane shine haƙiƙanin kalmar Ubangiji. Wato haƙiƙanin kalmar Ubangiji, shauran mutane kuma ba su ne haƙiƙani ba. Amma wa kalimatu alqa ila Maryam, wato kalima din shi Annabi Isa shine haƙiƙanin, mu kuma duk jabu ne, shine na haƙiƙanin da suke cewa. Wattahada al-lahut bin nasut. Al-lahut shine wato zatin ilah, Allah kenan. An-nasut shine zatin dan adam. Sai aka sami ittihadi, wato haduwar ko gamayyar wato Allah da zatin dan adam sai suka haɗu, shine incarnation. Wannan aƙida ta incarnation aƙida ce ta tsohon mutanen Girkawa, tuntuni suke da ita. Sannan Buddha suna da ita. Sannan wanda ya kai wani matsayi a tasawuf yana da imani akan wannan, cewa rai suna haɗuwa. Akwai wanda suke cewa ranar Juma'a akwai lokacin da duk wali ransa zai fita ya bar jikinsa ya tafi can sama ko ta bakwai su haɗu, a nan suke gana, suke gaggaisa. To haka a ce rai ya fita, wannan addini ne na in yoga. Har yanzu in yoga suna da wannan belief ɗin, ɗan Buda suna da wannan belief ɗin. Irin zaman yadda malam yayi, in suka yi haka ɗin nan suka yi shiru, sai ran ya fita. Yace ya tafi yawo da shaɗanu da aljanu. Shikenan sai ga wanda ya gani, ya ga aljani ya kiɗime, shikenan. Wani aboki na ke ban labari, a garinsu a Malaysia akwai matsafa kamar mayu irin namu, suna yawo da dare suna kama kurwar mutane masu bacci. Kaga wannan tabbas mutum ya dinga karanta ayoyin da zai yi maganin kansa, ya kare kansa, Sa'atul Kursi, Suratul Ikhlas da Falaqin Nas, ya tofa ya shafa a jikinsa, ya koya ayansa. Ba ku sani wata unguwarku akwai wani maye ko tsohon maiya, carab sai ta kama kurwar yaro. To shi yadda kurwar take fita, in ta fita har da kayan cikin take fita. Ko duk wanda ya haɗe shi a mafarki, ya haɗe shi kamar da gaske baya tashi, amma bacci mutum yake wucewa. To don aka gane mutum wannan matsafin matsafi ne, dama haka zai kwanta a rigingine. Idan an zo an gan shi aka taɓa shi ki tashi, ran ya fita, to sai a kifar da gangar jikin haka, yadda ko da ran in ya dawo ba zai shiga ba, shikenan ya mutu shi ma. To haka wannan duk tsafi ne da ake yi, tsafi ne. Sannan mu muna mafarki, ta yi na ganka ko ka ganni, amma ban san na ganka ba, ko ka san ka ganna ba. Sai ga mutum da ka sani ko ga fuskoki ba ka gane su a cikin duhu duhu, tabbas rai ne ya gani, amma ba za mu taɓa cewa da mun haɗu jiya ko an farki, eh mun haɗu na ganka ba. Ba wannan alama ce babu ittihad din, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka malam yake cewa ai shay'un min al-ilah, ai wani abu na daga allantaka, bi shay'in minan nas, da wani abu na dan adam kenan. Malam ce afa yastadillu bi qawlin nasrani, afa yastadillu bi qawlin nasrani, shin aka ba hujja da qawli wanda yake na mutum ba nasare ne, qad dalla, wanda yake ya bata, fi ma'anal kalami, wajen sanin ma menene magana, mecece kalami, ala ma'anal kalam, akan ma'anar kalami ta hakika, wa yatraku ma yu'lam, sana abar abin da aka sani, min ma'anal kalam, daga ma'anar kalami, yuqbaluhu fi lughati al-arab, wanda za a karɓe shi a cikin harshen Larabci. Wa aidan fa ma'anahu, abin da ake nufi a nan ma'anarsa ghairu sahih, wannan ba daidai ba ne abin da suka faɗa. Iz lazimuhu anna al-akhrasa yusamma mutakalliman, tunda idan aka ce wato magana ita ce abin da yake cikin zuciyarka, kaga al-akhras wanda baya magana, bebe, shi ma magana yake. Tabbas zaka ce bebe na magana irin tasa, amma ba magana yake irin tamu ba. Yace sai a kira shi mutakalliman, ba za a ce masa akhras ba, za ka ce masa bebe ba. Liqiyamihi al-kalam, saboda me ko liqiyamati al-kalami bi qalbihi, saboda zuciyarsa ta ɗauki kudirin yin magana, wa illam yantiq bihi, ko da a ci bai faɗi wannan kalma ba. So suka ce magana ita ce a cikin zuciya, to in dai ransa ya faɗa a cikin zuciya yayi magana kenan. Mu kuma bai da wannan ba har sai mun ji lafazin sa. Walam yusma minhu, ba a ji abin da ya faɗa ba. Wal kalamu ala dhalika mabsutun fi mawdi'i, bayani akan wannan matsala an riga an yi sharhin sa, an yi filla filla a gurin sa. Wa innama usira ilaihi ishara, wa innama ushira ilaihi ishara, sai dai malam ya ce ashiru ilaihi ishara, ya kawo bayani ne kawai dan a duba a tattauna akai. Wa huna, ya ce a nan ma'anan ajib, ma'ana mai ban mamaki. Wa huwa shine anna hadha alqawla, kaga wannan magana, lahu shabahun qawiyyun Bi qawlin nasara alqa'ilina bil lahut wan nasut. Akwai magana sosai wacce ta magana da ta kama da magana Kirista, shine wato incarnation yadda suke faɗa. Fa innahum yaqulun, suna cewa kalamullahi huwal ma'ana alqa'im bi dhatillah, wato magana Allah ita ce ma'anar da ta dace da zatin Ubangiji, alladhi la yumkin sama'u, wanda ba dama a ji magana Allah. Wa anna an-nazm al-masmu' fa makhluq, amma nazami, tsarin yadda harafi yake a hada shi da kalma, harafi da harafi ya zama kalma, a hada kalmomi da kalmomi su zama jumla, to wannan tsarin al-masmu' wanda adam yake ji da kunnansa, fa makhluqun, Allah ne ya halicce shi. Kaga wannan hadari ne, saboda muna magana akan magana Allah, alqur'ani. Wanda in ka karanta alqur'ani, bismillahir rahmanir rahim, sai ce ai wannan ba magana Allah bace, ai magana kace kai karanta. Saboda me? Saboda maganar mun ji harafin, mun ji sautin, mun ji yanayin daga wajen kai hutu, ba daga wajen Allah ba. To sai malam ya ce a nan, fa ifhamul ma'ana alqadim. Kaga idan ana so a ɗauki, wato a fahimci ma'ana wacce take qadim, wato da daddiyar magana, to da Allah qadim ne. Idan aka ce Allah qadim ne, wa kullu ma yata'allaqu bihi qadim, duk abin da yake da alaka da Ubangiji tsoho ne. Mu kuma ne hadath, mu ne wanda aka fara mu, Allah ya halicce mu, to baka hada mu da Allah ba tabaraka wa ta'ala. To sautin Ubangiji da maganarsa qadim ne, amma maganarsa da sautinsa irin wanda suka dace da shi ba irin namu ba ne. Mana ya ce qadimun bin nazmi al makhluq, wato da dadde ne amma wanda yake a bisa tsarin wanda aka halicce shi. Yushbihu imtizaj al lahut bin nasut, wato yana kama da yadda a ce Ubangiji ya haɗu dan adam. To da Ubangiji qadim ne, dan adam ko ba qadim ba ne. To magana Ubangiji qadim ce, sai ta haɗa maganar sautin dan adam, sai ta zama me? Wato magana guda biyu. Haka duk wannan wayo ake mana da falsafa. Yace alladhi qalathu an-nasara fi Isa ibn Maryam, wanda suka faɗa game da Annabi Isa alaihi salam akan wannan magana. Yace fanzur ila hadha shabah ma a'jabahu. Yace idu ba zuwa ga wannan kamaceciniyar magana yadda suka yi mamakin irin wannan hikima tasu ko rashin hikima a tabbatar da magana cewa magana ba ta Allah bace. To wanda suke so su ce magana kan alqur'ani, ka ganta alqur'ani an hada lahut da nasub ne, amma ba hakikanin magana Allah bace. Kamar da Annabi Isa suke gani ya samu incarnation da Ubangiji, wal iyazu billah. Saboda in ka duba maganar Kirista, za ga su kansu suna contradiction, akwai ta'arud a ciki. Daga ciki suka ce waye Annabi Isa? Suka ce Allah ne daga sama ya sako ya shiga cikin Nana Maryamu, sannan ya fito a mutum, sannan aka kashe shi don ya kankare zunuban mutane. Wani zunubai? Zunuban da suka gado daga Annabi Adam alaihi salam. Wasu suka ce waye Annabi Isa? Suka ce dan Allah ne. To ba so su ce dan Allah nan wani sa'in, saboda dan Allah nan babu aure, babu aure ya zo, kaga akwai haɗari kenan. Yasa zaka ga suna cewa begotten son of God. Begotten son, lafazin begotten abin da yake afkuwa ne tsakanin dabba da dabba. To bai kamata a kamanta Allah da wannan ba, kuskure ne. Yasa wasu babu nan an cire wannan begotten son, sai dan Allah ne. Dan Allah shi kuma ya zo da siffar dan adam, kaga jikinsa akwai mai lahud da nasut kenan. Sai ya zo sai ya mutu a kashe shi don ya kankare zunuban mutanen duniya. To wannan ne za ka ɗauka karo ne, imma Allah imma ɗan Allah. Shi yasa wanda suka ce in ka wuce Allah ne, to lokacin da ya shiga cikin Nana Maryamu wata 9, wa ake kula da sama in Allah ya sauko ya shiga ciki? In kuma ce dan Allah ne, to ya za a yi uba in ka ce dan adam, dabba ba ta yadda a kashe ɗanta. Ɗan adam ya fi so a kashe shi akan a kashe ɗansa, saboda in shi ya mutu ya mutu, amma aka kashe ɗansa zuriyarsa ya tsaya, sai gwammace shi ya mutu ɗansa ya tsira. Yace to wani irin Allah ne mara tausayi wannan zai jefa ɗansa a kashe shi sannan? To irin wannan contradiction ne, duk sun kasa sanin hakikanin me ya faru. To idan muka duba wannan magana, za mu ga malam ya kawo ne kawai ardan don ya tabbatar da hujjojinsa. Yace waruddu qawla man qala bi anna al-kalama huwa al-ma'na al-qa'im bin nafs. Nace wannan yana kore maganar wanda ya ce lallai magana ita ce wato tabbatacciya wacce take zama da kanta, wato magana zaman kanta take.
Me yake zai kore wannan? Qawlu sallallahu alaihi wasallam, sallam, inna salatana hadhihi la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas. Kaga wannan sallar da muke yi guda biyar ɗin da muke da nafil da muke yi, la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas, baya halatta mutum yayi wani abu daga cikin maganganun mutane a ciki. Kaga an kore kalamin nas, magana a ciki. To magana ita ce wacce zaka faɗa na ji a tattauna. Wannan hadisin malai ke cewa a nan footnote a ƙasa ya ce akhrajahu Muslim, hadisi mai lamba 537. Wa qala asalin sake fada, inna Allaha yahduthu min amrihi ma yasha. Hakika Allah yana farar da abubuwa daga cikin al'amuransa duk abin da yake so. Wa innama ahdatha Allah tatakallamu ko Allah tukallamu fi salah. Allah ya yi hukunci akan cewa lalle kada ku yi magana a cikin sallah, wato Allah ya hana magana a cikin sallah. Wannan hadisin in ka duba shi ma yana cikin Sahih Bukhari, wanda wa inna mimma ahdatha badal wa innama, wato akwai ruwaya ta zo da kuma Allah ya gyara mana shi a nan ƙasa. To magana ake la takallamu, kar ku yi magana, wato alama dan adam na magana kenan. Sai ce wattafaqa ulama, sannan malamai sun samu ittifaqi ala anna al-musalli idza takallama fi salati amidan li ghairi maslahatiha batala salatu. Yace malamai sun samu ittifaqi duk mutumin da yake sallah yayi magana a cikin sallah ba abin da yake da alaka da maslahar sallah ba, to sallar ta ɓaci. Wannan ittifaqi akai. Duk mutumin da yake sallah aka ce wani ya ce na'am, da gangan ya ce na'am, sallar ta ɓaci. Amma in bai sani ba ya faɗa, ya tafi yawo ana sallah zuciyarsa ta tafi yawo, wani ya ce na'am, ya ce ashe sallah nake, ya dawo insha Allah kada ya ƙara dai. Wattafaqu kulluhum, sannan suka sami ittifaqi dukkaninsu ala anna ma yaqulu bil qalbi, abin da mutum zai faɗa da zuciyarsa, min tasdiqin bi umurin dunyawiyatin, mutum ya tattauna wasu abubuwa ko ya gazgata da abin da yake na duniyanci ne a cikin sallah, wa talab da kuma la yabtulu sala, wato baya bata sallah. Mutum yana zaune kawai tafi sabon gari, yana zaune ya tafi kasuwanci wani waje, ba la sallar sa bata ɓaci. To amma malamai suka ce idza kathura, idan yayi yawa, ana kabbara Allahu akbar, na fita daga cikin sallah tafi can wani gari wanda ba sai assalamu alaikum, babu sallah. Malamai suka ce abin da zaka samu cikin sallar ka gwargwadon abin da ka tuna a cikin sallar ka, tuno Allah a ciki, ka samu khushu'i, shine sallar ka. Ka kan percentage ne daga 0 zuwa 100, nawa ka samu a cikin sallar ka? In ka samu below 50, to sallar ka below 50. In ka haura 50, insha Allah sallar za ta ji. Yanzu an sallar yake ce akwai wanda zai sallah a jefa musa da ita bakakirin a jefe shi da ita, wanda duk bayan ya tafi yawo a cikin sallarsa. To malam yake cewa a nan wa inna ma yabtuluha at-takallamu bi dhati ko bi dhalik, cewa abin da ke bata sallar nan shine mutum yayi magana a cikin sallarsa. Sai malam yake cewa me yake cewa a nan? Fa'ulima ittifaq al-muslimina ala anna hadha laysa bikalam. Sai mun gane cewa wannan ittifaqi mutane cewa lallai musulmi sun ittifaqi cewa wannan ba magana bace. To me ake nufi ba magana bace? Tunanin zuciya ba magana bace. Kada manta yana cewa shi magana ita ce abin da yake a cikin zuciya. To idan mutum yana cikin sallah ya tunanin ya tafi kaza, ya tafi kaza, zan yi kaza, zan kaza, tunanin zuciya ne tunda bakinsa bai faɗa ba, laysa bil kalam. To amma me yasa malamai suka ce idan yayi yawa yabtulu sala? Saboda me? Babu khushu'i. Kuma samun khushu'i a cikin sallah da nutsuwa rukuni na sallah. In babu khushu'i a cikin sallah babu sallah. Amma ba dan yayi magana ba. An gane hujjar da malamai kawo? Wa aidan kuma faɗin sa fi sahihin a cikin Sahih Bukhari da Muslim annabi sallallahu annahu qala inna Allaha tazawaza li ummati amma haddathat bihi anfusaha ma lam tatakallam bihi aw ta'mal bihi. Inna Allaha tajawaza li ummati, hakika Allah ya gafarta al'ummata amma hadathat bihi anfusaha, daga abin da ta tattauna wa karan kanta. Wato dan adam ya magana da zuciyarsa a cikin sallah ko kuma ba a cikin sallah ba. Kan mutum yana zaune sai ya ce zai je ya sace kuɗin kaza, zai je ya je inda ake kiɗa ya kalla, zai je kaza kaza, zai je duk ya faɗa a zuciyarsa. To Allah gafarta masa ko Allah ya ɗauke laifin, Allah bai kama shi da shi ba. Malam ta takallam bi, muddin bai furta ba. To da yana furtawa, ma yalfizu min qawlin illa yadayhi Raqibun atid, mala'iku sun rubuta. Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun aw ta'mal bi. Mutum ya ce zai kada zuciyarsa sai je aikata, shikenan, mala'iku sun gani sun rubuta. Allah ya kiyashe mu. Wannan hadisin yana cikin Sahih Bukhari, ga lambobin sa malam ya bayar, cikin Sahih Muslim, hadisin Abi Hurairah, Allah ya kare da gare shi. Faqad akhbara anna Allah afa, wato Allah tabaraka ta'ala ya ba da afuwa an hadithi an-nafsi, daga magana wacce mutum ya ta a cikin zuciya, illa an tatakallam, sai in kai magana ita. Fa farraqa baina hadithin nafsi wa baina al-kalam. Anan sai bambance tsakanin maganar zuciya da maganar da mutum zai ta da harshen sa kuma a ji shi. Wa akhbara annahu la yu'akhadhu bihi hatta yatakallam. Sannan ya ba mu labari Allah ba zai kama mutumin nan ba har sai mutumin nan ya furta da bakinsa. Wal murad, abin da ake nufi da shi, hatta yantiqa bihi lisan, har sai harshe ya yi furuci da shi, bittifaqil ulama, da ittifaqin malamai. Malai ce fa ulima anna hadha huwa al-kalamu fi al-lugha. Sai mu gane cewa wannan shine abin da ake fi ta'riful kalam, definition din magana a harshen Larabci, shine abin da baki, harshe, labba suka faɗa, sannan aka ji da kunne aka gane me ke nufi. Li'anna shari'a innama khatabana bi lughati al-arab, saboda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi mana magana da harshen Larabci. To lallai sai asalin ka ɗauki kalma mai Laraba suka fahimce ta. Abin da Laraba suka ɗauka shine asalin fahimtar Alqur'ani, saboda ya ɗora shari'a akan Larabci, to su ne hujja umda. Ba ka ɗauko magana ka ba ka fahimta da abin da ka fahimta. Wa aidan kuma ya ce malam, fa fi sunan, ya ji a cikin sunan, anna Mu'adhan, cewa Mu'adh radiyallahu anhu, Allah ya kayar da gare shi, kala ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, wa inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bih, shin mu za a kama da abin da muke faɗa? Mutum ya magana kuma Allah kama shi da abin da ya faɗa. Fa qala, sai ya ce, thakilatka ummuka ya Mu'adh. Wato wannan addu'a ce ma laysat hiya maqsad, amma ba ita ake nufi ba. Wato mahaifiyarka ta rasa ka, mahaifiyarka ta rasa ka, wato ka ina hankalinka ya tafi, ya kai wannan al'amari haka kasa fahimta. Yace wa hal yakubbun nasu fil nari ala manakhirihim, wa hal yakubbun nasa fil nari ala manakhirihim, a wata riwaya aw ala wujuhihim, ko akan fuskokinsu, illa hasaidu alsinati. Shin baka san babban abin da yake kifar da mutane akan hancinsu ba ko akan fuskarsu zuwa cikin jahannama, Allah ya mu da ita, shine hasaidu alfunsi, abin da harasan su suke faɗa suke kawowa, abin da harasan suke girbowa, su faɗa cin su faɗan su haɗa su dunkulo su watsa. Wannan shi ke sa mutane suke kambama kansu a cikin wuta, musamman yanzu wannan zamani, malam, kowa sai ya magana, kowa sai ya magana. An buɗe social media, shi hannunsa haƙiƙa yake in bai rubuta wani magana, har ƙiƙa yake, bai ce komai bai, subhanallah, ko bai da lafiya ne sai ya ce wani abu. To lallai mutum ya guji abin da zai faɗa, ya ƙware ya faɗi alkhairi, ko liyasmut, ko ya shiru. Wannan hadisi da malam ya kawo, malam ya ce Imam Tirmidhi ne ya rawaito shi a cikin sunan ɗinsa, sannan Ibn Majah ya rawaito shi, Imam Ahmad ya rawaito shi, Imam Al-Albani ya inganta shi a cikin Sahih al-Jami', sannan a cikin Sahiha Imam Al-Albani ya kawo shi. Yace fa bayyana anna al-kalama innama huwa bil lisan, sai bayyana mana cewa lalle magana da harshe take, harshen ka da zai abin da za a jujjuya daga cikin su, tunda alqaul mai qaul magana ko furuci, abin da ka furta, to duk abin da ka jujjuya shi da wannan, ko kuma magana kanta ka jujjuya ka ba da wata ma'ana, to shine alkalam. Yace min fi'li madi, daga fi'li na madi wanda ya gabata, wa mudari, ko kuma wanda ake yin sa ko za a yi shi, wa amr, ko ba da umarni, wa ism fa'il, ko wanda yake sunan fa'ili ne. Innama yu'rafu bil Qur'ani was sunnah, ana gane su ne a cikin Qur'ani da sunna, wa sa'ir kalam al arab. Kaga hujjojin da malai kawo, kana so ka gane wannan hakikanin maganar, to menene ake nufi da magana? Shine abin da zo a Qur'ani ko sunna ko kuma harshen Larabawa. Idza kana lafzan wa ma'ana, in kasance lafazi da ma'ana, to ba ta da za a kai magana a ce magana kake sai mun ji lafazinka, wato ka faɗa na ji sautinka, sannan ma'ana na fahimce ka. Amma idan kai magana ba fahimce ka ba, ban gane me kake nufi ba, ban san kai magana ba. Daidai ke da gwalangwajen mahaukaci ko na yaro suna magana ba san magana ake, amma ba magana ba ce ma'aqula wanda zan gane ta hana ce ga abin da kake faɗa. Duk magana da kai ba ta da madlul, ba ta da manufa, ba ta zama magana ba.
Mana ce walam yakun fi musammal kalam, ba zai kasance a cikin abin da za a kira shi magana ba. Yace niza'un bayna sahabati wat tabi'in lahum bi ihsan. Yace ba a samu wannan saɓani ba a cikin sahabbai. Shin akwai bambanci tsakanin me ake nufi da al-kalam da qaul a wajen sahabbai? Yace ba a samu ba, da tabi'in ba a samu ba, don suka bi su da ihsan. Wa innama hasala an-niza'u bayna al-mutaakhirin min ulama'i ahli bid'ah. Sai dai an samu wannan saɓani ne a wajen malaman da suka zo daga baya daga cikin malaman ahli bid'ah. Thumma intashara, sa wannan saɓani ya bazu ya bazu. Yace wala raiba, ya ce babu shakka anna musammal kalam, ya ce abin da ake nufi da kalami wal qawl da kuma magana har ila wa nahwu ma da makamantansu, laysa huwa mimma yahtaju fihi ila qawli sha'ir. Yace wajen bayani game da irin wannan ba shine abin da ake buƙata. To alke barakallahu fikum, barakallahu. Baya cikin abin da ake buƙata. Kana so ka tabbatar sosai ka samu kauli na wani mawaki, ka ji magana shi zaka ba hujja da shi. Wa innama hadha mimma takallama bihi al-awwaluna wal akhiruna min ahli al-lugha. Sai dai magana akan kalami da qaul, ka sani ba cewa lallai shine abin da mutanen farko da mutanen ƙarshe suke magana akai a cikin malamai wanda suka san me ake nufi da lugar larabci. Wa arafu ma'anahu, suka san ma'anarsa, kama arafu musamma ar-ra's wal yadi wal rijl wa nahwi dhalik, kamar da suka san me ake nufi da kai kan mutum. Ina ce wannan kai ne, ba wanda zai ce maka kai kai ne, shi kuma ce a wannan ba kai ba ne, kafa ce, ba zai yi ba. Idan an ce maka wannan al-yad hannu ne, ba wanda zai ce maka hannu sannan ne ce a shi na ganin ba hannu ba ne, kunne ne. Wal rijl da kafa, wannan ya ce maka wannan kafa ce, wancan a yana ganin ƙirji ne. Duk sun tafi akan cewa wannan shine ɗaya, ba shi da bambanci. Wala shakka anna man qala, kuma babu shakka akan cewa wanda ya ce inna kalaman nas ma'anan wahid, duk wanda yayi magana wato cewa magana inna kalam Allah, cewa magana Allah ma'anan wahid, wato ma'ana ce guda ɗaya, qa'imun bi nafsihi, magana Allah nan tare take da karan kanta, aw bi nafsihi ta'ala, wa anna al-matluwa al-mahfuza al-maktuba al-masmu'a min al-qari hikayatu kalamillah, cewa kuma abin da mutum zai karanta matluwa al-mahfuz wanda aka kiyaye shi, al-maktub wanda aka rubuta shi, al-masmu' wanda ake jinsa, min al-qari daga makarancin al-qur'ani, hikayatu kalamillah, yana ba da hikaya yanda labari game da magana Allah, wa huwa makhluq, halittarsa aka yi, wato ba magana Allah bace wannan magana, ba haka take ba. Yasa an ce wala shakka anna man qala, ya ce babu shakka mutumin da ya faɗi wannan magana, ya ce qala bi khalq al-qur'an, ya ce qur'ani halittarsa aka yi, wa huwa la yash'ur, shi kuma ya faɗa ne bai sani ba. Fa inna Allah yaqulu, Allah ya cewa qul la ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-qur'an la ya'tuna bi mithlihi. Qul, ka ce musu da a ce mutane da aljan za su haɗu ala an ya'tu bi mithli hadha al-qur'an, a ce za su zuwa da magana ta al-qur'ani irin wannan maganar, la ya'tuna bi mithlihi, ba su zuwa da wannan sa. To haka in ka ce ma magana Allah bace, ka rage masa ƙarfi, saura miki biyu, ka rage masa ƙarfi. Sannan wani ɗan adam zai iya yi, sun da Allah shi halci ɗan adam da maganarsa. To dan Allah shi halci ɗan adam da maganarsa, sannan magana Allah Qur'ani ko ce halittar ta akai, to me bambanci tsakanin Qur'anin da aka halce shi da kuma magana ta? Ba bambanci. In har kace Qur'ani halittarsa akai, ni ma magana ta halittar ta akai, kaga sun zama equal kenan. To lallai za a samu aljanu ko mutane su haɗu za su yi alqur'ani, kaga ka karanta wannan aya. Bacin Allah ya ce la ya'tuna bi mithli, ba su taba zuwa da irinsa ba, kai mun kace za su iya zuwa. Mana ce afatarahu subhanahu wata'ala yushiru ila ma fi nafsihi aw ila al-matluwi al-masmu'. Yace shin kana ganin Allah da ya faɗi wannan magana da yake korewa cewa ba wanda zai zo da irinsa, shin yana magana akan abin da ke cikin wato zuciyar Ubangiji wanda bai faɗa ba, ko yana magana ne akan al-matlu al-masmu', ko abin da ake karanta shi ake jinsa al-qur'ani? Hada qur'ani yake nufi, ba abin da ke zuciyar Ubangiji ba. Wala shakka anna al-isharata innama hiya ila hadha al-matlu al-masmu'. Lallai babu shakka cewa abin da ake nufi a nan, isharar da ake nufi zuwa ga abin da ake karanta shi ne kuma ake jinsa. Idh ma fi dhati llahi ghayr mushar ilai. Yace tabbas abin da ke cikin zatin Ubangiji yake zuciyarsa ba shi ake nuni zuwa gare shi ba, shi ake magana akan sa ba. Mana ya ce wala munzilun wala matlun wala masmu'. To abin da ke cikin zatin Ubangiji wala munzalun, ba a sako da shi ba, wala matlun, ba a karanta shi ba, wala masmu', ba ji shi ba. Abin da ke zuciyar Ubangiji daban yake. Su suna nufin cewa Qur'ani Idan ana nufin magana Allah shine abin da ke cikin zuciyar Ubangiji, Qur'ani ba magana sa bace. Saboda Qur'ani wani ya karanta, Qur'ani an kiyaye shi a cikin mushaf, kuma harafin wani muka ji. To su Qur'ani a ganin su halittar sa akai. To amma wannan ayar da muka duba, la ya'tuna bi mithli, kuna magana akan Qur'ani ne? Shin yana magana da abin da ke cikin zuciyar Ubangiji wanda Allah bai saukar da su ba, mu ji shi ba, ba mu san me ake magana akai ba? Ko Allah yana magana akan Qur'anin da aka sauko mana shi don ya zama hujja, ya zama shari'a ta musulunci? A tabbas kwa zai ce wannan Qur'anin ake magana akan sa, ba su taɓa zuwa da irinsa ba. Hakika magana Allah ce, kuma shi aka saukar, kuma shi muke ji, wani ya karanta, Allah ramma wani ya karanta, iliman wani ya karanta, amma mun san ba magana sa bace, magana Allah ce tabaraka wa ta'ala. Wa qawlu, faɗin sa, la ya'tuna bi mithlihi, ba su taba zuwa da makamancin sa ba. Afatarahu subhanahu, shin kana ganin subhanahu wa ta'ala ya kula cewa la ya'tuna bi mithli ma fi nafsi, shin yana nufin cewa ba ku taba zuwa da abin da ke cikin zuciyata ba ne? Mimma lam yasma'uhu, na daga abin da ba su ji sautinsa ba, walam ya'rifu, ba san ma san shi ba gaba ki ma fi nafsillahi, kaga abin da ke zuciyar Ubangiji azza wa jalla, la hilata ila al-wusul ilay, ta yadda za a yi mutum ya je ya san me yake cikin zuciyar Ubangiji ba zai yi ba. Wala ila al-wuquf alai, ko mai taba zuwa ya riske shi bai san inda yake. To ya taɓa ka Ubangiji zai mana magana akan wani abu ya kore ba wanda zai zuwa da irinsa, sannan ka ce ba shi ake nufi ba, ana nufi magana da ke cikin zuciyar Ubangiji. Kaga wannan ɓace ne da ɓata lokaci da kuma rashin tunani akan magana. Tayyib, za mu tsaya nan insha Allah. Zan ba da dama a tambaya inda akwai tambaya, sati mai zuwa ma ɗora akai. طيب، أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.